Assalamu alaikum warahmatullahi uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Musa Christopher, ministan tsaro na Nigeria, sannan kuma a da shine hafsashen rundunar sojawan Nigeria. Ya hito ya yi wani bayani mai mahimmanci a lokacin ziyaran shi da ya yi a ƙasar Turkiya. A cikin bayanan shi ya yi maganan amma cewa Nigeria tana so ta ƙirƙiro kamfanin yin amma tsaro a cikin Nigeria. Sannan kuma abu mai mahimmanci na alaƙar Nigeria da Niger da sauran ƙasashe, har ma ya yi maganan ziyaran shugaban ƙasar Chadi da ya yi ta ga Nigeria. Ya yi magana kuma wurin hari da aka kai a Jilli, har ma ya ƙara tabbatar da cewa kashe mutum 200 nan ba kuskure ba ne. Kenan ku zo in sa muku ku saurara da kanku, daga ƙarshe sai mu yi ɗan ƙaramin bayani.
Wani batu da yake daga hankalin 'yan Najeriya shine yawanci yadda ake samun kuskure da sojoji suke yi, musamman na sama, wajen kai hari kan 'yan ta'adda, inda abin yake karewa akan fararen hula. Musamman a baya bayan nan an ga abin da ya faru ko a wannan mako a can Jilli. Kamar ko a ɓangaren ku, wasu suna ganin kamar akwai gazawar tattara bayanan sirri da sauransu. Me zaka ce akan irin wannan?
To, na farko bari na yin bayani. Abin da ya faru a Jili ba kuskure ba ne. Abin da ya faru a Jili ba kuskure ba ne. Abin da ya faru a Jili ba kuskure ba ne. Mutane ne muka san cewa duk wurin nan, duk wanda suke wurin 'yan hulɗa ne, 'yan ta'adda ne ko 'yan hulɗa da 'yan ta'adda. To kuma mun sha ma mutane bayani kada mu taimaki mutanen nan. Duk wanda yake tare da su shi ma ɗaya ne. Shi yasa muka ce abokin barawo barawo ne. Dan kana kai musu mai, kana kai musu abinci, kana kai musu magunguna, kuna ɗaukan likita kai a je a warkar da su. Ai ya nuna cewa kai ma dan ta'adda ne, don baka son a samu zaman lafiya. So muna roƙon mutane kada su da mutanen su ruɓe su. Da waɗansu suna ganin suna samun kuɗi, in ka kai musu abinci kana samun fiye da wannan kuɗin, jini ne. Kuma bancin abin da zai same ka a nan duniya, Allah kuma zai tambaye ka me yasa ka je ka zamu waɗannan mutanen da ke kashe mutane a banza. To muna roƙon mutane kada a yi hulɗa da su. Mutane da ke magana cewa wai ana kuskure, ya daɗe tun Tudun Wuri ban tsamma mun sake wani kuskure ba. An kuma Tudun Wuri ma, yanda muka yi bayani lokacin, ba wai kuskure ba ne, abin da kawai ya faru yadda ya faru. Amma wannan na Jili ba kuskure ba ne, mutanen sun san me ya kai su wurin Jili. Wurin tun shekara 5 da 6 an kulle wurin, ba kasuwa. So abin da suke yi, sai su ɓoye su zo su da 'yan ta'adda a kawo musu abinci, nan suke samu. Kuma abin da ya sa abin da ke ci gaba kenan. Idan mutane suka hana musu kai musu abinci, mai da waɗannan abubuwan, wannan abun zai ƙare gaba ɗaya. So muna roƙon mutane kada kowa ya je ya hulɗa da su, domin idan an zo abin da ya sami mutane 'yan ta'adda, in kana tare da su to kai ma ɗayan su ne, sai kai kuka da kanka.
Wanne ƙwarin gwiwa za ka bai wa 'yan Najeriya waɗanda ba sa iya yin bacci da ido biyu, musamman a wannan yanayi da suke ciki, na tabbatar musu cewa suna cikin rayuwarsu za ta kasance cikin aminci?
Ina son tabbatar musu cewa Allah na tare da mu, kuma muna aikin mu tsakanin mu da Allah ne. Abin da duka muke so a samu zaman lafiya a Najeriya. Amma 'yan tsaro ma ba za su iya su kaɗai ba in mutane ba su ba su taimako ba. Mutane ya kamata su dinga duba, in sun ga abin da ke faruwa da bai kamata ba su gaya mana. In musu gaya mana, za mu ɗauki mataki. Muna iyakacin hulɗar mu, kuma shi shugaban ƙasa ya tabbatar zai samu mana kayan aiki. Shi yasa ma muka zo nan mu gaskanta da juna, mu san juna, mu so juna, mu taimaki 'yan gwamnati, mu taimaki 'yan tsaro, za mu samu zaman lafiya.
Kwanakin baya an samu rashin jituwa tsakanin wasu ƙasashe da ke da iyaka a Najeriya, amma kuma kwanan nan an ga yadda shugaban ƙasar Chadi ya zo Najeriya har ya ziyarci shugaba Tinubu domin a haɗa kai wajen tabbatar da tsaro. Kamar kun ɗinke ɓaraka kuri kenan da irin waɗannan ƙasashe don tabbatar da tsaro a yankin Lake Chad.
Sosai sosai, kaga babu ƙasan da zai iya wannan abun ita kadai, domin su 'yan ta'addan su ba su respecting border, ko ina suna shiga su kashe mutane a banza. To shi yasa shi shugaban Chad da ya shigo, duk maganar da shi ma ya zo yayi kenan, don muna da Multinational Task Force wanda yake haɗa kai ne muka yi da Chad da Cameroon da Nigeria da Niger Republic. Niger sun jawo, amma muna son su dawo. Yau kuma da muka yi shi meeting da shi ministan tsaron Turkey, na gaya mishi cewa don su ma suna da haɗin kai tare da 'yan Republic of da Niger. Ni ce mishi ya kamata ya sa muna baki, ya jawo su, ya gaya musu cewa mu ba mu ƙin su, muna son su don mu 'yan uwa ne. Allah ya haɗa mu tare da mu da Niger da Burkina Faso da Mali. Ina son su zo tare mu yi aiki, don 'yan ta'addan na sai mu haɗa kai tare duka za mu gama da su. Don yana da musamman, yana da musamman cewa mu yi aiki tare da su. Amma muna kuma looking forward cewa za su zo mu ci gaba da aiki yadda
Wani abu da yake so saran 'yan Najeriya shine gwamnatin Amurka ta ce za ta taimaka wa Najeriya wajen magance waɗannan abubuwa, har ma sojoji ta turo da sauransu, amma kuma abubuwan tsaron suna ɗan ƙara yin kaushi da sauransu, kamar ba sa yin aikin su ne kamar yadda ya kamata, ko ba a samun haɗin kai?
No, ana samun haɗin kai akan abin da ake yanzu sun shigo, amma akwai shirye-shirye da ake kafin a fara. So abin da ake ciki kenan, muna kan training, muna kan planning, so duk wannan ana yi tare da su. Amma abin da ya fi mu samu kayayyakin aiki, ko muwa da kanmu za mu iya yi. Shi yasa muka zo wannan wurin, domin nan suna da kayayyakin aiki. In mun samu kayayyakin nan zai taimake mu wurin aikin da muke yi. Duk wanda suke son zaman lafiya su muke aiki da su. So muna son mutane su gane ba za mu kawo wanda za su kawo mana tashin hankali ba, kuma kowa ya zo zai taimake mu, mu za mu gaya mishi irin taimakon da muke so, kuma muna kallo mu gani cewa kada ya zo ya jawo mana wani matsala.
Musamman ma kenan nan da ya magana a wurin Jilli, yana da kyau 'yan Nijeriya gaba ɗaya ku lura da wannan maganan, ku ɗauke ta da idon basira. Wannan ministan tsaro ne mai ba da umarnin a je a yi bugu ko kuma a dakata, wanda kuma shi ne a lokacin ya yi hafsashin rundunar sojawan Nijeriya. Ya hito ya ce dole ne kenan mutane su nisanci 'yan ta'adda. Har ya yi magana kuka ji ya ce kusan shekara 5 wajejen Jillin nan babu ma kasuwa, sun hana zuwa kasuwa. A abin da na gane kenan a maganan General Musa Christopher, yana nufin ya ce wa'innan kasuwan 'yan ta'adda ce suka je suka buga. Risala mai kyau nan daga General Musa Christopher shine na cewa mu daina kama ma 'yan ta'adda. Duka yaƙi, duka ta'addanci da ake yi mana a cikin ƙasashenmu na Afirka, yawancin shi da hannunmu mu 'yan cikin ƙasa. Zaka ga wasu su ne suke kai ma 'yan ta'addan abinci, ko suke kai musu wani mai, ko kuma suke musu wasu aiki da wanda su 'yan ta'addan suna ɓoye ba za su yi to su yi ba. Kenan mu nisanci wannan abun. Da fatan kuma insha Allah sojawan Nigeria za su riƙa tabbatar da cewa in dai sun kai harin nan, to da gaske 'yan ta'adda ne aka kai ma harin, ba civilians ba ne wanda ba su shi suka sha ba ake tadawa da su. Wurin zancen alaƙa tsakanin Niger da Nigeria, na cewa har ya nemi ma ƙasar Turkiya da ta shiga da a kawo da a dawo da ƙarin alaƙa, musamman ma na tsaro tsakanin Nigeria da sauran ƙasashe, Chadi da Cameroon king, kuma da Niger ta dawo. Muke fatan ƙasashen namu guda biyu za su ƙara bayyana gyara tsaro tsakaninmu. Kuma matsalar Niger da Nigeria na harin diplomasiya ko na hanyar tsaro shine ya kamata mu gane na cewa ga Niger, tun lokacin da Nigeria ta je ta ba da baya a kawo ma Niger yaƙi, kenan kun san da cewa babu trust, babu confidence, babu yarda. Shine aikin da ya kamata shi Musa Christopher ya dawo da yardan nan. Idan babu yarda ba za a iya tsaro ba, idan babu yarda ba za a iya ci gaba da wata mu'amala mai kyau ba. Kenan wannan abu ne wanda shi Musa Christopher ya kamata ya aiki a bisan shi, ya ƙara dawowa da yarda. Ko ma menene ake, wannan bayani ne mai matuƙar muhimmanci wanda ministan tsaro ne na ƙasar Najeriya ya yi shi. Kenan abu ne da ya kamata insha Allah mu kula don mu gyara. Da fatan kuma tsaro zai zo a Nigeria, da fatan kuma tsaro zai zo a cikin duka ƙasashenmu na Sahel. Sai ma da ku insha Allah da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.